Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum ɗaukacin abokanan hira, ina mana barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu kuma Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Mu sha shagalin sallah lafiya. Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 3. Don girman Allah Faruk, ka daina ci mana bashi, kana ƙara mana ƙasƙanci a cikin unguwa kamar kanmu farau talauci. Ba bashi na ci ba, wayata na bashi jingina. Bata ce komai ba ta karɓi 200n, kana ta buɗe leda tana duba taliya da makaronin da ke ciki, sai magi da man gyaɗa. To wannan ledar fa, mama zan kaiwa. Yana faɗar hakan ya juya ya kalli ɗansa da ke sharar bacci, sannan ya fice ba don ranta ya so ba. Mu ba mu wadatu ba, amma sai ka ɗauka ka kai wa wasu. Ta ƙarasa tana jan tsaki. Kuma wallahi sai na zubar da cikin nan. Haka kawai zan zauna ga talauci ga wahala da ƙuruciyata da kyauna. Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da ɗaukar leda taliya ta fito waje domin ta sarrafa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka karanci damuwarsa. Abubuwan duniya sun taru sun masa yawa, kamar ya zagi arziki, kamar komai ya juye masa. Gashi ya yi digiri, amma aiki ya gagara. Da inda ya yi applying shiru babu wani motsi. Da tunani kala-kala mai acaɓa ya sauke shi a unguwar Dallatu, wato gidan mahaifiyarsa. Sai da ya ciro ₦100 ya miƙa masa sannan ya ratsa cikin gidajen har ya iso ƙofar gidan ya tura, ya shiga da sallamarsa. Ƙannansa biyu mata da ke tsakar gidan suka amsa masa, suna masa sannu da zuwa. Bayan ya amsa musu ya nufi ɗakin mahaifiyarsa, ba ƙaramin faɗuwa gabansa ya ba ganinta a kwance, domin ba al'ada ta bace yawan kwanciya, musamman a irin wannan lokacin. Mama lafiya dai ko? Ko jikin ne? Da sauƙi ai, alhamdulillah, ta amsa masa tana murmushin ƙarfin hali. Wani irin da sauƙi ga ki a kwance? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin furucinsa ya sa ta yunƙura ta tashi zaune tana kallon sa. Ina Sultan? Kasa amsawa yayi, sai kallon mahaifiyar tasa kawai yake. Yana jin kamar a ce yana da arzikin da zai kai ta asibiti, domin ba yau ciwon ya fara ba. Mama, ko dai magana auren Aisha da aka jiya ne ta da miki hankali? Idan ma fasa aurenta zai ai babu wani abu, za ta samu wani. To har aure nawa za a yi ta fashi ne Faruk? Haka za mu ta zama ana fashin aure saboda talauci? Kuma yaran nan sai girma suke, sai gulma ake mana a unguwa? Ta yi tambaya idan tana cika da hawaye. Faruk ya saurin kawar da nasa idan ya sauke ajiyar zuciya, domin kukan mahaifiyar tasa na daga cikin abin da ya fi tsana a rayuwarsa. Shigowar daɗi ne sa Momi ta cire farin gilashin idonta tana murmushi. Ranka ya daɗe, an fito? Kusa da Amal ya zauna yana murmushi, Allah ya yarda. Ya faɗa yana ƙara ƙaton falon kallo, ganin Momi ce kaɗai sai Khadija da kuma Kabir. Abin da ba kasafai yake gani ba. Ya saba kowane weekend yana zuwa falon Momi ya zauna tare da ita da kuma yaransa. Kowa ya faɗi buƙatarsa, a yi hira, a bawa juna shawara, a yi nishaɗi. Wani lokacin kuma shi zai kira sa a ɓangarensa a tare a can. Dadi barka da wuni, yau son. Ya amsa yana ma kowa kallon tsanaki, ciki har da autarsa da ta wani haɗe rai. Hajiya ya na ga falon ku kaɗai, ina sauran yaran suke? Momi ta kalli Kabir da ke kallonta, kamun ta kalli Amal. Kan ta ce komai Kabir ya tare numfashinta. Dadi, yaran ka biyu fushi suke da juna, ka san angry birds ne. Dadi ya kalli Momi. Tun yaushe? Kabir zai sake magana Dadi ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Wanda hakan ke nuna kai tsaye Momi yake son ta bashi amsa. Momi ta sauke ajiyar zuciya, ni ma ɗazun nan na sani. A tsanake ta labarta masa abin da ya faru, ciki har da faɗan da ta yi wa Laila. Amma biki faɗa min ba? Ta yaya za ki bar Mu'az ya fita ba tare da ya karya ba? Sannan biki damu da ki san a wani hali yake ba. Mami ta limshe ido ta buɗe tana murmushi. Wani lokacin kana mai da Talba kamar wani ƙaramin yaro. Ya san yadda zai kula da kansa Alhaji. Ko da Mu'az zai shekara 100, matuƙar ina raye yaro ne a gurina. A shirya mana abincin rana tare. An gama ranka ya daɗe. Ya miƙe tsaye sai Amal ta kalle shi. Dadi ni fa, kaga ina ta fushi amma baka ce min komai ba. Sai a lokacin Dadi ya tuna da tana gefensa, sai ya kalle ta yana murmushi. Amal sorry, wa ya taɓa ki? Ta nuna Kabir, sai Kabir ya saurin ɗaga hannayensa sama ya miƙe tsaye. Na ma bar muku falon. Kamin Dadi ya ce kuma ya nufi ƙofar fita daga falon da saurinsa yana murmushi. Mi masa uzuri, amma yau kawai. Next time idan ya sake tsokana ki za mu raba gari da shi. Dadi ya faɗa yana kallon kyakkyawar ‘yar tasa. Sai ta sakar masa murmushi. To Dadi. Good. Cewar Daɗin yana ciro wayarsa ya kira Talba. Ringing ɗaya ya ɗauka, kamar dama can kiran yake jira. Hello Daddy. Mu'az kana ina?
Ya kalli katon ofis ɗin da yake ciki, kamar mai son tantance inda yake. Daddy, ofis. Me kake a ofis yau weekend? Ni ma ban sani ba, kawai ina so in ɗan sha iska ne. Baka faɗa min kana da damuwa ba. Ko ni da kai ba abokai ba ne? Ka manta ba ma ɓoye wa juna abu? Wani irin ƙasaitaccen murmushi ne ya bayyana a fuskarsa. Ya miƙe tsaye daga inda yake zaune ya nufi window. Daddy, ba irin wannan ba, ka gane? Kawai ɗan crisis ne. Daddy ya taɓe baki yana juya fuska kamar Talba na gabansa. Ka dawo gida yanzu, za mu ci abinci tare. Ok Daddy, Allah ya ƙara ma lafiya. I love you. Daddy ya yi murmushi ba tare da ya ce komai ba, ya sauke wayar. Sannan ya nufi wata ƙofa a ɗaya ɓangaren falon wanda za ta sada shi da ɓangarensa. Ita Lailan ba ‘ya bace kenan da ba za ka kira ka tambaye ta inda take ba? Dab da zai wuce Momi ta yi wannan maganar. Sai ya juyo ya kalle ta, sannan ya ɗauke kai ya buɗe ƙofar falon ya fice. Sai da ya rufe ƙofar sannan Momi ta taɓe baki, ta kai hannunta ta ɗauki wayarta ta kira Laila. Sai da wayar ta kusa yankewa sannan Laila ta ɗaga. Laila, kina ina? Gidan su Madina. Ta amsa muryar ta can ciki. Ki dawo da wuri, sannan ki tabbatar kin ci abinci. To Momi. Momi ta sauke wayar sannan ta miƙe tsaye ta nufi kicin. Misalin ƙarfe 2:30 na rana Talba ya faka motarsa a harabar Daddy. Ya fito ya nufi ɓangarensa kai tsaye, hannayensa duka biyu zuba a cikin aljihu. Tafiya yake kamar wanda baya son shiga ɓangaren. Haka yake idan yana fushi, bai cika son ya raɓi mutane ba ko kuma mutane su raɓe shi. A tunaninsa tare da kowa za su ci abincin. Domin Daddy ya saba zuwa ɓangaren Momi ya zauna a ci abincin rana tare, ko na dare, wani lokacin kuma har da na safe. Sai dai yana yin haka ne kawai ranakun Asabar da Lahadi, domin ranar weekend baya fita ko ina sai idan fitan mai dalili ce, kamar ɗaurin aure ko wani abun. Wannan al'adar ba shi kaɗai ba, har yaransa sun saba da ita. Kowane weekend zaka samu kowa yana gida, sai mai dalilin fita ne yake fita. Ya samu kusan daƙiƙa 40 zuwa 50 sannan ya danna ƙararrawar ƙofar falon Daddy. Babu ɓata lokaci Amal ta buɗe masa ƙofar. Ya Talba, Lil Sis, waye da waye a ciki? Just me and Daddy. Ya sakar mata murmushi sannan ya shiga cikin falon. Din da ya hango dining ɗin babu komai akai ya tabbatar daga shi sai Daddy ne za su ci abincin. Kai tsaye wuce ɗan ƙaramin falon Daddyn inda ya saba zama. Yana shiga ya samu Daddy zaune akan kujera yana amsa waya. Sai ya zauna inda aka jera manyan kuloli, ya ɗauki plate guda biyu ya zuba Daddy shinkafa. Ya zuba a kansa a ɗaya plate ɗin, sannan ya buɗe miya da ke ƙamshin naman kaji. Ya zuba na kansa kaɗan, domin baya son miya ta yawa a abinci, ya zuba a Daddy, sannan ya jera kofuna biyu, ya zuba musu lemo, ya haɗa komai, sannan ya ɗauki na Daddy ya ɗora masa akan ɗan ƙaramin center table ɗin da ke gefen kujerarsa. Shi kuma ya koma ya ɗauko nashi ya dawo kusa da Daddy ya zauna a ƙasa, ya soma cin abincinsa yana kallon ƙatuwar plasma ɗin da ke ƙaramin falon. Bayan Daddy ya gama wayarsa ya kalli Talba. Na lura har yanzu baka san ka girma ba, Mu'az. Ya kamata ka koyi haƙuri da iya danne fushi. Idan ina kiran ka na damu da inda kake, wata rana bana nan. Domin akwai rayuwa, akwai mutuwa. Na san kana ƙoƙarin ganin ka kawar da damuwa a zuciyar wasu, musamman ma 'yan uwanka. Amma kai baka san yadda zaka iya cire kanka a damuwa ba, sai dai ka ƙara wa kanka. Talba ya dakatar da cin abincin da yake yana sauraron Daddy ba tare da ya kalle shi ba. Ka daina fushi da abinci idan ranka ya ɓaci. Sannan su mata ba a fushi da su, lallaɓa su ake. Idan ka san wahalar da na sha kafin na auri Amina, sai ka ji ka tsani matar nan. Amma haka na daure don marayan Allah da ni, har Allah ya bani ita. Talba ya kalli Daddy yana murmushi mai sauƙi. Haba Daddy. Daddy ya kalle shi yana dariya. Ina gaya maka abokina. Daddy ya kai hannunsa ya fara cin abincin. So haka za ka yi ta haƙuri kai ta lallaɓa ta. Mata soyayya suke so da kulawa, duk yadda suka kai da arziki. Anya ma kana kiranta da safe ka jiya ta tashi? Kamar irin ka ce, "Hello baby, ya kika kwana?" Talba ya saki dariya sosai har yana kwanta a jikin kujerar da ke bayansa. Daddy ma murmushi yayi. Eh mana, gida ɗaya muke da Hajiya, kuma a guri ɗaya muke kwana, amma kana gani kullum sai na gaishe ta. Ni ban san abin da yake damun ku yaran yanzu ba. Mu a da kunya da rashin wayewar addini yasa iyayenmu da mu kanmu ba ma iya yin wasu abubuwa na more rayuwa aure. Amma ku a yanzu ga ilimin addini da na zamani a arha, ga wayewa, amma kuke ta zaman matsalar zamantakewar aure. Ni ban san meye matsalar matasan yanzu ba. So kenan kana nufin ni ne mai laifi? Kai ne mana. Ta ya za ka samu mace kai tsaye da irin wannan maganar? Ba na jin yadda kake zama kai hira da ni kana yi da ita. Kawai kai ga ka boss. Gaskiya baka iya soyayya ba kwata-kwata. Daddy ya ƙarasa yana wani yatsa na fuska. Wannan karan dariya sosai Talba ya har muryarsa tana fita kamar ba shi ba. Dariyarsa ce ta sa Daddyn shi ma ya murmushi mai sauti. Ka yadda da ni, idan baka canza ba za a iya kasa ka. Ya ɗaga kafaɗinsa alamar bai damu ba. Shikenan, ai zan samu wata da gudu ma. To hakan yana nufin ba wani son Laila kake ba.
Saboda idan kana son ta, ba za ka faɗa haka ba. Ya ɗan yi shiru kamar mai nazari. No, I love her, Daddy. Kawai dai ina son ta, amma gaskiya ba zan jure shirmanta ba. Daddy ya murmushi yana dafa kafaɗarsa. Idan so ya zurfafa a zuciyarka, baka san lokacin da zaka iya karɓar duk wani shirmanta ba. A lokacin zaka zama wawa, sha sha sha. Za a faɗa maka baka ga tana maka kaza ba? Ka ce ka ji, amma kana son ta, ba kuma za ka taɓa ganin laifin abin da take maka ba. Ka yarda da zance na. Talba ya murmushi irin murmushin nan da ke nuna ban yadda ba, ranar ma ba za ta zo ba. Yanzu ka gama cin abincin, ka je ka samu Laila duk inda take ka ɗauko ta, ka dawo da ita gida, kuma ka bata haƙuri. No, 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 Daddy. Ka san fa ni bana ba wanda yake ƙasa da ni haƙuri. Ba sai ka ce mata sorry, abin da na ban kyauta ba. No, ka mata abin da za ta ji daɗi ta yi farin ciki, sai ta manta da komai. Simple. Ya ɗan yi jim yana jin kamar an ɗora masa ƙaton aiki. Maybe I can try, ya faɗa a ransa, a fili kuma sai ya amsa Daddy da "Okay Daddy, saboda kai zan yi." Daddy ya yi murmushi yana jinjina lamarin ɗan nasa. Faruk. A gidan mahaifiyarsa ya wanka, sannan ya fito ya nufi gurin abokinsa da ke unguwar. Ya yi sa'a yana gida, yana sallama masa ya fito. Bayan sun gaisa, Faruk ya gabatar masa abin da ke tafa da shi. Shamsu, na zo neman wata alfarma ne a gurinka. Allah ya sa zan iya, Faruk. Faruk ya busar da iskar bakinsa. Wallahi ina cikin matsaloli ba ma ɗaya ba. Ka san matsalar ƙasar nan. Mutum zai yi karatu amma aiki shiru. Ga ɗan shagon da na kama na sabuwar unguwa ne, babu mutane sosai. Wallahi ƙasar ce har ka rasa ya za ka misalta ta. Abubuwa sai a hankali. Idan ba kai karatu ba abin ya dame ka, idan kuma ka yi aiki ya gagara. Shi ne nake son na fara koyon irin sana'ar ku. Duk da ba wai iyawa ne ba, amma idan na yi tare da ku zan iya da yarda Allah. Shamsu ya masa wani kallo na mamaki. A tunaninsa zai ranci kuɗi ne a hannunsa, sai ya ji ya masa maganar sana'ar su. Ba Shamsu kaɗai ba, kusan duk wanda ya ji mutum mai digiri zai yi sana'ar gini zai yi mamaki. Domin muna a zamanin da masu digiri da kuma mutane suke ganin ba kowane irin aiki ne ya dace su yi ba. Wani abin ana ganin sa kamar ƙasƙanci ne a ce kana da digiri kuma ka yi shi. Faruk, za ka iya sana'ar gini kuwa? Kai da kai karatu kuma jikinka bai saba da aikin wahala ba? Shamsu kenan, wanda ya tashi a area kamar wannan kuma ɗan talaka zai ce bai saba da aikin wahala ba? Ya kake magana kamar baka san gidan da na fito ba? To ai abin ne da mamaki, Faruk. Naga kai kayi karatu, ni ko ban yi karatu ba. Shamsu, ka aje komai a gefe, ka duba bukatata idan za ta yiwu. Insha Allahu. Sai dai ka san aikin namu tasowa yake, ba wai kullum ake samu ba. Sai dai idan ta samu kawai. Kuma da mun samu insha Allahu zan kira ka a waya tunda ina da nambar ka. Na gode sosai, sai na ji ka. Ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Shamsu ya koma cikin gidansa cike da mamaki, Faruk kuma ya nufi titi cike da damuwa. Fi'a. Gaskiya kina da kyau sosai. Thanks. Shi ne reply ɗin da ta yi wa mutumin na Facebook bayan ta tura masa hotunanta masu kyau kamar yadda ya buƙata. A ina kike da zama a Gusau? Wannan karan tashi ta yi zaune tana tunanin irin ƙaryar da za ta masa, domin bata faɗa masa cewar tana da aure ba, duk kuwa da kasancewar bata ɗora hotonta a profile picture ba. Sai hoton sunan Allah da ta saka a matsayin profile picture ɗinta. Gida 100, ta ba shi amsa. Na san gurin, idan na shigo Zamfara insha Allah zan neme ki mu gaisa. To Allah ya nuna mana, ta ba shi amsa tana murmushi, kamun ta sake shiga profile ɗinsa ta duba komai nasa, ciki har da gurin da yake aiki da kuma hotunansa. Kana ganin sa ka ga hamshakin mai kuɗi, mai connections da 'yan siyasa. Domin yadda ake masa fadanci a profile ɗinsa ma ya isa ya sanar da hakan. Murmushi ta sake yi sannan ta dawo inbox ɗinsa, ta duba tambayar da ya mata ta biyu. Kina WhatsApp ne? Eh, ta ba shi amsa da sauri tare da rubuta masa nambar wayarta ta tura masa. Okay, thank you so much, Baturiya. Ta sake faɗaɗa fuskarta da murmushi tana jin sunan har cikin ranta. Sannan ta fita Facebook ɗin ta shiga WhatsApp. Message kaɗan ta samu, ciki har da reply ɗin da MD Sale ya mata. Shi ta fara buɗewa da sauri, jikinta har rawa yake kamun ta gama karantawa. Subhanallahi, Allah ya wadata, turo akan nan baki. Miƙewa ta tsaye ta daka wani irin uban tsalle ta dire tsabar murna da jin daɗi. Sannan ta tura masa account ɗin tana masa godiya. Alhamdulillah, ta faɗa sannan ta shiga group ɗinsu na makaranta. Ta fita ta leƙa na matan aure, ta fita ta shiga na novels. Nan ma bata daɗe ba ta fita ta buɗe chat ɗin Ramli. Ƙawata, kin yi ciniki. Wani ya ga hotonki a wayata ya matsa wai na nemo masa ke. Tana gama karanta saƙon ƙawarta ta Ramli ta zaro ido tare da sakin baki a lokaci ɗaya, domin ta san sana'ar ƙawarta. Tana da connection na manyan masu kuɗi, tana haɗa su da mata kyawawa kuma masu siga kamar yadda ita ma take hulɗa da su. Sai dai duk iskancin Baturiya bata taɓa aikata alfasha ba. Za dai ta haɗu da mutum har su gaisa.
Kuma ta yi masa nata wayan ta waya ta sami 'yan canji, amma bata san ta yi mu'amala da maza ba. Bayan Faruk babu wanda ya taɓa sanin ta 'ya mace. Gaskiya a Aramli, ni dai ina jin tsoro ba zan iya ba. Amma idan kin san irin wanda zan wayo ne in ci kuɗinsa ba sai mun haɗu ba, ba matsala. Ta mayar mata da amsa duk da kasancewar Ramli tana offline a lokacin. Sannan ta kashe data ta aje wayar, ta miƙe ta fito waje. Sultan, zo yau za mu ci kaza. Ta faɗa tana zaune a jikin ƙofar falon tana miƙa ɗanta hannu, fuskar ta cike da murmushi, kamar yadda zuciyarta ma take cike fal da farin ciki, saboda kuɗin da za a turo mata. Sultan ɗin ya rugo da gudunsa yana murna. Abba zai siyo mana ne? Sai ta shiga kwaɓe masa riga tana faɗin, ba na ce ka daina cewa Abba ba, ka riƙa cewa daɗi. ‘Ya'yan talaka ne suke cewa baba ko abba, yaran masu kuɗi kuma cewa suke daɗi. Ka ji ko? To daɗi ne zai siyo mana? A'a, a dashe zan kwasa yau sai na siyo mana. Amma kar ka faɗa daɗi, ka ji ko? Har da lemon kwalba zan siyo mana. Sultan ɗin ya shiga murna yana jin daɗi yau za su ci kaji. Dan rabon da su ci nama har ya manta. Aminatu. A bakin ƙofar shiga gidansa ta haɗu da Sunusi tsaye yana latsa 'yar ƙaramar wayarsa. Ya Sunusi, ya kalle ta sai kuma ya dariya. Ige, ai sai ki faɗa mana cewar kin fara fita zance mu shirya yi miki aure. Ta cinno baki gaba, ni dai dan Allah ka daina, Allah ya sa baka faɗa inna ba ko baba. Ban faɗa ba, amma dai zan faɗa masa. Baba ma baya nan. Ina ya je? Gwaggo ta baka ce aka aiko ba ta da lafiya sosai, shine suka je tare da Junaida a babur. Yanzu? A'a, tun ɗazu. Allah ya ba ta lafiya, su kuma Allah ya dawo da su lafiya. Inna ta ce na je na dubo ki, idan kin shiga ki ce mata ni na zo da ke. Wallahi ba zan faɗa ba, ta faɗa tana nufar cikin gidan. Ni kuma zan faɗa mata cewar kin yi saurayi. To na bari, ta yi saurin faɗa har tana dawowa da baya. Sai ya saka dariya, ya biyo bayan ƙanwatasa suka shiga cikin gida tare. Kamar kullum, Inna na zaune a tsakar gida tana jiran dawowarta, domin ba ta bacci sai ta saka ‘yarta a ido. Oyoyo, auta ‘yar albarka, an siyar ko? Aminatu ta aje kwallar tuwon da bokitin miyar da plate ɗin roba a gaban Inna, tana sauke gajiya. Eh Inna, wai baba ya tafi gurin gogo? Eh, an aiko ba ta da lafiya ne, aka ce mai rabon ganawa da ita ya zo. Allah ba ta lafiya, ta faɗa cike da damuwa, sannan ta ciro kuɗin cinikin ta miƙa a Inna. Sai da Inna ta ƙirga kuɗi ta ga sun cika, sannan ta cire wanda ta saba bata tana saka a asusu, ta miƙa mata. Ga naki, na gode, ta faɗa bayan ta karɓa tana kallon Sunusi, zuciya da sai raya mata take zai iya faɗa Inna maganar. Sai dai har suka yi hira da za su suka gama bata ji ya ɗauko zancen ba, hakan ya sa ta ji daɗi sosai. Bata buɗe wasiƙar da Munir ya bata ba, da fitilar da take zuwa talla ta haska wasiƙar da ya rubuto mata da Hausar Ajami. Tana karanta sai murmushi take, tana jin daɗin yadda ya jera mata kalaman soyayya da kwantar da hankali. Bayan ta gama karanta ta rungume wasiƙa a ƙirjinta, can kuma ta tashi ta sa ta a cikin littafinta na Islamiyya kamar yadda ta saba. Sannan ta gyara gurin kwanciyarta ta kwanta. Inna kan bata kwanta ba sai da ta gama komai, ta kintsa komai kamar yadda ta saba. Sannan ta kwanta tare da rage fitilar kwan da ke ɗakin. Hasken ya ragu, sai dai bata kashe ta gaba ɗaya ba, saboda Aminatu na da tsoron duhu sosai. Ba ta bacci babu fitila a kusa da ita. To fa, wannan shine Allah ɗaya gari banban. Ga Aminatu tana neman ilimin boko, bata samu ba, amma ta yi haƙuri da rayuwarta da ilimin addinin ta samu, kuma tana rayuwar farin ciki da iyayenta da iyalinta. A ɗaya ɓangaren kuma ga Fi'a, ta sami ilimin bokon, haka ma mijinta, kuma ilimin bokon bai amfane su da komai ba, haka zalika sun kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa. Anya Fi'a, hanyar da kika ɗauko mai ɓullewa ce? Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.